Musulunci suke cewa idan ka tsaya kai tsam, zaka ga kafiran da sun fi da yawa daga cikin musulman yau ko masu da'awar musuluncin yau sanin girman Allah. Kafiran da Qur'ani ya gaya mana idan suna cikin kunci ba sa shirka. In suka shiga kunci to sun san ba mai iya fitar da su sai wa Allah. Allah ya ce wa idza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu ad-din la in anjaytana ila al-barri idza hum yushrikun. Ubangiji subhanahu wataala ya ce idan suka hau teku, ma'ana suka hau jirgin ruwa, sai aka samu matsala, iska ta taso, ruwa ya kada, jirgi yana kamar zai nutse, to sai a haɗa kai da mai bautawa Lata, da mai bautawa Yagusa, da mai bautawa Tsumburbura, da mai bautawa Barbushe, duk sai a ce to fa yanzu ba mai iyawa sai Allah. Ma'ana ana cikin kunci to ba a kama kame. Idan kaga suna shirka to sai in an dawo gida matsalar ta kau, to kowa kuma sai ya koma wajen gunkinsa. Ma'ana kafirin a da ya san in an shiga matsala ba mai iyawa sai wa Allah. Amma yau mai da'awar musulunci yana cewa in an shiga matsala a kira wani ba Allah ba. Shi yasa matsalolin da muke ciki ba mu kama hanyar fita daga cikin su ba kwata kwata. Wallahi ba mu kama hanyar fita daga cikin su ba. Duk iho-ihon da za mu rinka yi matuƙar muna shirka, wallahi ba mu kama hanyar fita daga matsala ba. Yanzu ma muka fara shiga. Tuntuni muke faɗar wannan, muke nanatawa. Tuni Allah ya gaya mana, hadisai sun faɗa mana. Tun muna jin hare-hare a nesa da jihar Kano, a yau hare-hare sun zo jihar Kano. Tun muna jin sace-sacen mutane a nesa da jihar Kano, a yau sace-sacen mutane sun zo jihar Kano. Tun ana ɓoyewa abin baya fitowa a fili, a yau abin ya fi a ɓoye, ya fi a rufe. Kuma mafi yawan wannan shirkar daga Kano take, a Kano ake koyarta, a Kano ake ɗaure mata gindi. Idan ma a wani waje aka yi ta, amma waɗanda za su yi mata lauyanci su kare ta, su tsare ta, su yi mata tawili daga Kano ne. Ubangiji ya buga mana misalan manya-manyan garuruwa da ya musu komai na zaman lafiya, amma tun da suka fara shirka ya fatattaka su. Ubangiji madaukakin sarki ce daraballahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha min ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'amillah fa azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Allah ya buga muku misalin wani babban gari cikin kwanciyar hankali da yalwatar arziki. In an biyo wani ma daga wani waje nan yake dawowa ya fake. Amma tunda mutanen garin suka ja layi da Allah ta babin shirka, Ubangiji ya ce fa azaqaha Allahu libasal ju, sai muka fara jarraba su da yunwa wal khawf, da tsoro, sai ce bima kanu yasna'una, miyagun ayyukan su suka ja musu. A wata ayar ya ce laqad kana li saba'in fi maskanihim aya. Lallai ga mutanen birnin Saba'u akwai abin ɗaukar izina. Wani babban birni ne da aka yi shi a yankin Larabawa a ƙasar Yaman. Birni ne da ya kai inda ya kai ta fuskar cikar mutane da yalwatar arziki da hada-hada, kamar ka ce Kano a arewacin Najeriya. Ubangiji ce jannatani an yaminin wa shimal. Birni ne wanda in kana tafiya dama da hauninsa duka lambuna ne da gonaki. Akwai tattalin arziki mai ƙarfi na noma. Malaman tafsiri suka ce idan ka shiga birnin Saba, idan so kake ka tsinki lemo, baka buƙatar ka zo da kuringa, tsanin da zaka jingina da bishiyar lemon har ka sanya wata abu ka jawo makata ko matsifata ko makawancin haka. Suka ce da ka ɗau kwando ka shiga gonar lemo, kan ka fita ya cika. Sai ka sake ɗaukar wani ka dawo, kan ka fita ya cika. Haka dukkan dangin kayan marmari haka Allah ya musu arziki. Shine Allah madaukakin sarki ce jannata ne an yaminin wa shimal. Sai Allah ce kulu min rizqi rabbikum. Muka ce kuma ku ci daga arzikin Ubangijinku, washkuru lahu, ku yi masa godiya. Baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Gari mai daɗin zama ga Ubangiji mai jin kai. Ina ma a ce sun ci gaba da haka, irin yadda Kano ta kasance a jiya da shekaran jiya a haka. Amma Ubangiji ya ce fa kafarat bi an'amillah, sai suka kafircewa Allah subhanahu wataala, sai suka fara yin shirka, sai suka rinka yin bid'o'i, sai suka rinka yin abubuwa na keta shari'a, abubuwan da sun saba wa hankali ballantana ilimi. Duk wata tsiya daga wajensu ake fara gani, duk wani rashin arziki su suke fara koya wa mutane, duk wani ɗaurewa ƙarya gindi su ne. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce tunda suka fara wannan, Sai muka cire musu albarkar rayuwa, muka ɗauke musu zaman lafiya, muka jarabce su da talauci da halin kuncin rayuwa. Sai Allah ya ce zalika jazainahum bima kafaru. Wannan sakamakon mun musu ne dan kafircin su. Wa hal nujazi illa al-kafur? Ba wanda muke wa irin wannan sai wanda ya kafirce mana. Kowaye kai, duk zaman lafiyar garinku, duk yadda kake samu, duk kwanciyar hankalinka, in dai zaka fara shirka to ka jawo wa kanka lalacewa. Wannan shine sirrin da Allah subhanahu wataala yake gaya mana dangane da ire-iren waɗannan musulmai da yake buga mana na al'ummomin da suka wuce gabaninmu. Matukar muna son mu zauna lafiya, matuƙar muna son zaman lafiyar mu ya dawo, arzikin mu ya ci gaba da haɓaka, duk wata damuwa ta tafi, wallahi summa tallahi sai mun kadaita Allah da bauta. Li ilafi Quraish ila fihim rihlatash shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Allah ya ce ga babban abin koyi ne da mamaki gare ku game da Qurayshawa, ku tambaye su mutanen Makka ya suka kasance a jiya da shekaran jiya. Suna cikin hada-hada ta kasuwanci, suna cikin yalwar arziki, suna fatauci rani da bazara. To sai Allah madaukakin sarki ya ja kunnan su, in kuna son haka ta dore, in kuna son ku ci gaba, mu yaye muku damuwa ta talauci, damuwa ta rashin lafiya, damuwa ta rashin kwanciyar hankali, falyabudu rabb hadzal bait, ku bauta wa ubangijin wannan daki shi kadai, kar ku hada shi da kowa. Allazi at'amahum min ju, shi ya ciyar da ku daga yunwa, shi ya ɗauke muku fatara, shi ya ɗauke muku talauci, wa amanahum min khawf, shi ya ɗauke muku dukkan wata barazana ta insecurity. Sace-sacen mutane Allah ne da bai ga dama ba. Kama mutane dan neman kuɗin fansa Allah ne da bai ga dama ba. Tashe-tashen bom Allah ne da bai ga dama ba, saboda an riƙe masa nasa alƙawarin. In dai zaka riƙe masa nasa alƙawarin, zai riƙe maka naka. In dai zaka bauta wa Allah kai kadai, to duk damuwar duniya zai ɗauke maka. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Duk wanda ya imani ya aiki nagari, Allah ya ce za mu rayar da shi rayuwa mai kyau. Duk damuwar duniya za mu ɗauke masa, duk wata fargaba za mu yaye masa. Amma ka'idar imani da aiki nagari. Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana dangane da in muna so mu zauna lafiya, in muna so mu samu kwanciyar hankali, to sai mun kula da tauhidi. Ubangiji ya ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulm, wadanda suka riƙe imani ba su hada imanin su da shirka ba, ulaika lahumul amn, su za mu ba wa zaman lafiya, wa hum muhtadun, kuma su ne bayin da suke tafiya daidai akan tafarki madaidaici. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, matuƙar muna son zaman lafiya, to mu riƙe tauhidin Allah subhanahu wataala hannu bibbiyu, mu guje masa shirka. Shirka ba abin wasa bace ba, ba ƙaramin bala'i ba ne ba, babu wani bala'i da ya kai shirka. Duk abin da yake haƙƙin Allah kada mu haɗa shi da kowa a ciki, sawa'an a ƙudurin zuci ko a furucin baka ko a ayyukan gabbai. Kada mu faɗi wata kalma wadda Allah kaɗai ake gaya wa ga wani, kada mu ƙudurce ma'anarta a zuci wanda Allah kaɗai ake ƙudurcewa ga wani. Kada mu gudanar da gabanmu wajen yin wani abu ga wani wanda ba a yin irin wannan abu sai ga Allah. Ba a sujada ga wani sai ga Allah. La tasjudu lishamsi wala lilqamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Kar ku sujada ga rana, kar ku sujada ga wata, kar ku sujada ga annabawa, kar ku sujada ga mala'iku, kar ku sujada ga shehunnai, kar ku sujada ga waliyai. Ga Allah kadai ake sujada subhanahu wata'ala. Allah muna neman tsarin ka daga shirka. Allah ka kare mu daga shirka. Allah ka nisanta mu daga shirka. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisantarta. Allah madaukakin sarki ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka yi mana maganin waɗannan matsaloli da suka dame mu gabaci da yammacin wannan ƙasa tamu. Allah madaukakin sarki ka taimaki shugabannin mu bisa ga abin da kake so ka yarda da shi. Waɗanda suka kauce wa daidai daga cikin su Allah ka dawo mana da su kan turba. Waɗanda suke waɗannan ayyukan ta'addanci ya Ubangiji bayinka ne, Allah ka shirya mana da su. Allah ka dawo da su kan turba. Waɗanda ka jarabce su da irin waɗannan musibu ya Ubangiji ka karɓa musu, ka ba su lada na kafara da kankarar zunubai. Ya Ubangiji ka kuɓutar da dukkanin wanda yake cikin halin kunci ko halin kakanika yi, wanda yake hannun irin waɗannan ƴan ta'adda Allah ka dawo da shi. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihat. Allah yayi alƙawari ga waɗanda suka yi imani daga cikin ku kuma suke aiki nagari. La yastakhlifannahum fil ardi, sai ya ba su dama a ban ƙasa, sai ya mai da su halifofi, sai ya bai da su masu isa, sai ya mai da su masu faɗa a ji.
Kama stakhalafa allazina min qablihim, kamar yadda yawa waɗanda suka gabace su irin haka. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, kuma sai ya tabbatar musu da addinin da ya ya je musu su bauta masa da shi, shine musulunci. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amnan, kuma sai ya musanya musu bayan tsoro da zaman lafiya da aminci, amma da sharadin ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'a, sai in suna bauta min ni kadai ba sai mun shirka. Wa man kafara ba'da zalika fa ulaika humul khasirun, duk waɗanda suka bauɗe bayan haka to su sani sun yi asara, sun taɓe wa tafarki madaidaici. Yayin uwa masu albarka, mu tsananta addu'a, addu'a irin ta musulunci, addu'a irin wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar dan Allah ya dawo mana da zaman lafiya. Ba mu da wata dabara, ba mu da wani tsimi sama da irin wannan. Da yawa daga cikin mu muna da sakaci da addu'a, mun ɗauka addu'a sai an shiga matsala ake yi. A'a, dole ne kullun ka saba roƙon Allah, har ku saba to Allah sai ya kula da kai, ba zai barka ka shiga matsala ba. Da ka shiga matsalar kuma sai ta yayewa ba tare ma da ka sani ba. Bisa ga ka'idar ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifka fi shidda. Manzo Allah ce ka saba da Allah lokacin da baka da matsala, in ka shiga matsala Allah zai nuna maka sabo. Amma in baka saba da Allah ba sai da ka shiga matsala sannan zaka roke shi, to kafin ka ga amsawar ko zai amsa sai yayi buris da kai, sai wahalar ta gama jigata ka, sai matsalar ta gama dabaibaye ka, sai makiya sun kai ka ƙasa, sannan sai kuma ya kawo maka ɗauki, saboda kai ma irin wannan mu'amalar kai masa. To mu sani Allah subhanahu wataala abin asaba da shi ne ko da yaushe. Mu yi ta addu'a tun ba mu da matsala, idan matsalar ta zo sai ba za ta ci ƙarfin mu ba, sai Allah ba zai ƙyale mu da dabarun mu ba. Muna sanar da ƴan uwanmu na gefen Kano ta Arewa, mutanen Tsanyawa da ire-iren waɗannan local governments da suke makotaka da jihar Katsina na yanayin da suka shiga, wanda abin da muke riska na labarai ta hanyar kafafen sadarwa, an kakkama waɗansu daga ciki mata, an yi awon gaba da su sati ɗaya ko biyu da suka wuce na irin abubuwan da suka faru. Ya Ubangiji, ka kwato su, ka dawo da su cikin iyalansu da dukkanin waɗanda hakan ta faru da su a sauran sassan wannan ƙasa tamu da ma duniya baki ɗaya na al'ummar musulmi. Ba za mu manta ba da 'yan mata kusan 25 a jihar Kebbi da su ma aka je aka ɗebe su a makarantunsu, aka tafi da su, irin abin da ya taɓa faruwa a baya can a jihar Borno a garin Chibok. To irin wannan abin shi yake faruwa. Lokacin da wannan abin yake ta faruwa da mutanen Borno, ba irin abin da malamai ba su yi ba na wa'azi na kan cewa masu hukunci su yi abin da ya dace, al'umma ta dawo cikin hayyacinta, ta ɗau matakin da ya kamata, matakin farko na komawa ga Allah da gaske, da kuma yin duk abin da ya kamata wanda bai saba wa doka da oda ba, don irin waɗannan abubuwan kar su fantsama. Amma kamar da wasa, a shekara 2 3 da zaka ce wa mutanen jihar Kebbi irin abin da ya faru a Borno na sace ƴan matan Chibok zai zo kansu, wani zai ce maka ƙarya ne. Abin da muke ta faɗa, mutanen Kano suna ruɗuwa da cewa ai su kaza, ai su kaza. A yau abin da yake faruwa a wani yankuna na jihar Kano, inda za ka yi baya shekara 5 ka ce a Kano irin waɗannan abubuwan za su faru, wani zai ce maka ƙarya ne. To ya ƴan uwa, gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Wallahi ba mu da wata mafita sama da mu koma mu sasanta da Allah, sasantawa ta farko a babin tauhidi. Shi yasa duk rigimar da za mu yi junan mu, mu tauhidin mu ya gyaru. Idan tauhidin mu ya gyaru, matsalar mu ta kare. Amma wallahi summa tallahi, matuƙar muka bari tauhidi ya ci gaba da rugurgujewa, wallahi ba wani ƙarfin soja da ya isa ya kawo mana ɗauki, ba wani mai mulki duk yadda yake da kishinsa da ya isa ya kawo ɗauki, saboda an riga an taɓo fushin Ubangiji, ba kuma wanda ya isa ya tsaya. Amma sulhun farko da za mu yi da Allah ya shiga cikin dukkan lamuranmu, ya ƙarfafi sojojinmu, ya taimaki masu mulkinmu, ya raya tattalin arzikinmu, shine mu sasanta da shi ta fuskar tauhidi. Kowannenmu ya daina shirka. Kada ka kuskura ganin girman wani shehi ya sa ka ɗau haƙƙin Allah ka bashi. Kada ka kuskura dan ka ai maka sharri a ce maƙiyin annabi ne kai, ka yadda ana ɗaukar haƙƙin Allah ana bawa annabawa ko mala'iku ko makamantan haka. Wallahi wannan ba daidai ba ne ba. Wannan ko shakka babu buɗewa kai ƙofar musiba da bala'i ce. Allah kai mana magani. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa qumu ila salatikum.
Wani cire.
Kar ka takura ta.